Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin ci gaba da ansar tsohon kuɗi har zuwa ƙarshen wannan shekara da muke ciki. Kotun ta ba da umarnin ne bayan zaman da ya gabata a yau. Kotun, inda ta umarni gwamnatin tarayya da kuma gwamnan babban banki cewa lallai ta sahale a ci gaba da karɓar tsohon kuɗin daga yanzu har zuwa watan Disamba na shekarar da muke ciki. Kotun ta bayyana watan Disamba a matsayin lokacin da ta ɗiba wa 'yan Najeriya domin su gama kashe tsohon kuɗin, domin kowa ya kashe nashi cikin salama. Kotun ta gargaɗi bankin ƙasa CBN cewa ya zama wajibi ya saki kuɗaɗe a hannun al'umma domin ƙasa tana cikin halin ƙaƙa-ni-kayi. Babban kotun tarayyar ta ƙara gargaɗar masu sha'ani da kuma masu shiga al'amuran banki da masu POS. Ya zama wajibi ne bankuna su wadata masu POS da al'ummar gari kuɗaɗe, inda kuɗin za su dinga yawo, al'umma su samu sauƙin rayuwa. Inda mai shari'ar ya ƙara umartar shugaban babban bankin Najeriya, wato Godwin F. Emefiele, cewa wajibi ne ya saki kuɗi ga al'ummar Najeriya domin Najeriya tana cikin wani hali. Ya zama wajibi gwamnan babban bankin ya saki kuɗi ga bankuna, su kuma bankuna su saki kuɗi ga kwastomominsu. A yayin da mai shari'a yake yanke hukunci, ya ba da tabbacin cewa daga yau 3 ga watan Maris zuwa ƙarshen watan Disamba na shekarar da muke ciki shine wa'adin da kotu ta ɗiba domin gudanar da kashe wannan tsohon kuɗi daga ₦200 zuwa ₦100, ₦500 har da 1,000. Sai dai wasu suna ganin cewa ai yanzu tsohon kuɗin ma babu shi a wajen al'umma, kuma gashi babu sabon. Amma mai shari'ar ya yi amfani da wannan rana ta ranar 3 ga watan Maris ɗin da muke ciki cewar wajibi ne gwamnan babban bankin Najeriya ya wadata al'ummar ƙasa da bankunan da suke cinikayya da al'umma. Dole zai wadata su da kuɗaɗe domin kuɗi su dinga yawo a wajen al'umma. Da mutane suna ƙalubalantar dama tsarin na cashless policy. Tsarin cashless policy ɗin dai ya ci karo da cikas daga wajen al'umma da kuma masu hada-hada da kuɗaɗe a kasuwanni da ma wasu gurare suka dace. Sai dai a tunanin shi babban gwamnan bankin Najeriya ya ce ya yi haka ne domin akwai mutanen da suke aikata ta'addanci kuma su buƙaci kuɗaɗe a hannu. Inda ya ba da misali ga masu garkuwa da mutane. Sai dai duka kotu bata karɓi wannan uzuri ba, inda dai kotu ta tsaya akan umarninta lallai ya saki kuɗaɗe ga al'umma da kuma bankuna. Sannan kotun ta yi umarnin lallai daga yau 3 ga watan Maris har zuwa ƙarshen watan Disamban da muke ciki za a ci gaba da karɓar kuɗi, za a ci gaba da karɓar tsohon kuɗin 200 da 500 da kuma 1,000. Don haka al'ummar ƙasa Najeriya suke ganin hukuncin ya yi daidai da abin da suke buƙata. Sai dai mutane da al'ummar Najeriya suna ganin cewa ba a nan gizo ke saƙar ba. A inda gizo ke saƙa shi ne lallai wajibi ne kotu ta umarci gwamnan babban bankin ya wadata su da kuɗaɗe. Domin kuɗaɗen da ake maganar ya wadata su ba fa lallai ne gwamnan babban bankin ya wadata ƙasa Najeriya da kuɗaɗen ba. Domin kuwa kasuwanci da sauran al'amura na Najeriya duk sun riga sun tsaya. Wanda wasu suka dinga bayyana cewa cefanen gidanka ma sai ya gagare ka matuƙar kana da kuɗin kuma a banki. Kuma gashi ko kana da kuɗi a bankin ba lallai ne kuɗin su samu ba. Amma kana so ka samu kuɗin da za ka yi amfani da su a kwana 2, sai dai ka yi booking kana sauran kwana 2 ka yi amfani da su. Inda suka bayyana hakan a cikin matsin da ba su taɓa tsintar kansu ba a faɗin ƙasa Najeriya. Don haka sun kyautata wa kotun zato, kuma kotun ta yanke hukunci daidai da abin da suke da muradi. Don haka suka jinjina wa alƙalin da ya yanke wannan hukunci. Sai dai kuma har kawo yanzu ba a ji ta bakin gwamnan babban banki ba. Inda dama a baya ne kuka ji ministan shari'a Lai Muhammad ya bayyana cewa lallai wannan ba hurumin kotu ba ne, domin hurumi ne na zartarwa, kotu ba ta da ikon da za ta hana ko kuma ta sa. Wannan dai ya biyo bayan sukar da kuma al'umma suka dinga yi cewar kenan idan ba za a bi umarnin kotu ba, to umarnin wa za a bi? Al'ummar ƙasa suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin, inda wasu suke ganin cewa ai an riga an ɓata ruwan da za a sha tun a baya. Don haka ba a wannan lokacin kotun ya kamata ta yanke hukuncin ba.
Tun a baya ya kamata a ce kotun ta yanke hukunci, kuma ɓangaren bankin Najeriya kuma sun karɓi hukuncin. Sai dai a yanzu bakin alƙalami ya riga da ya bushe, in ji wasu al'umma da muka ji ta bakin su, inda suka bayyana cewa lallai kotu ta yanke hukunci kuma ta yi ƙoƙari, sannan kotu ta yi abin da ya dace. To sai dai fa matsalar da ake fama da ita a halin yanzu, lallai babu sabon kuɗin, sannan kuma tsohon kuɗin ma babu, tuni sun koma banki. Don haka yanzu ana ci gaba da shan wahala, ana ci gaba da shan wahala ta samun kuɗaɗen tsofaffin da ma sababbin. Don haka yanzu da yawa al'umma ba za su yarda da al'amarin kotu ba, sakamakon suna ganin cewa a bayan an ba kotun ta ba wa wannan babban bankin umarni, sai dai daga bisani shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin 200 kaɗai za a ci gaba da kashewa. Don haka suke ganin cewa umarnin kotun ya yi, amma ba sa kyautata zaton cewa gwamnatin tarayya da kuma shi gwamnan babban banki za su bi wannan umarni na kotu, domin yanzu mutane suna ganin cewa umarnin kotu baya tasiri ga al'umma, sai dai kuma ga wanda suke da madafun iko a hannunsu. Don haka ake ganin cewa lallai lallai wajibi ne a ba da, wajibi ne gwamnan babban banki da kuma abun nan da kuma shugaban ƙasa su yi magana akan lamarin. Idan ba haka ba, za a yi ta dukan dungu ne akan wannan lamari. Sai dai al'ummar Najeriya suna ganin cewa yanzu rashin kuɗin da kuma abin da yake abin halin da Najeriya take ciki ya riga da ya zame musu jiki. Don haka suke gode wa kotu, sannan suke gode wa gwamnatin Najeriya, domin sun ce ko babu komai an riga da an samu zaman lafiya ko ya yake a Najeriya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku labarai da ɗumi-ɗumin su da zarar mun samo su. Mun gode.